Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Abu Tsigai, na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Suna nan kwance suka ji motsin buɗe ƙofar Abu. Sam sun manta da ita. Suna hango ta suka tashi zaune. Abu ta ƙaraso wajen fuskarta da alamun tsoro ta ce, "Yaya, don Allah ina Alhaji? Daga kishin kiɗa ta bacci ya ɗauke ni. Sai farkawa na yi ɗakin shiru, tsoro ya kama ni." Kishi ya turnike Mariya ta ce, "Da kafin ki zo da wa kike kwana a gidanku?" Abu ta zura mata ido sannan ta ce, "Ke ce Mariya?" Mamaki ya kama su gaba ɗaya yadda aka yi Abu ta gane Mariya farar ɗaya. Abu kuwa kawai canka ta yi don sautari Cogali ya fi ba ta misali da Mariya, shi ya sa ta canki sunanta. Mariya ta sake fusata ta ce, "Ni ce uban me za ki yi mini?" Abu ta kalli uwar 'ya'ya tana zaro ido waje ta ce, "Wani abu ne ya same shi yaya?" Uwar 'ya'ya zuciyarta ɗaya ta zayyane wa Abu abin da yake faruwa, ga mamakin sai ji suka yi Abu ta rushe da kuka har da sharar majina. Jikinsu ne ya yi sanyi gaba ɗaya har Mariya suka zuba mata ido don jin abin da za ta faɗa. Sai da Abu ta yi kuka mai isarta sannan ta share hawayenta ta ce, "Wato mutane na ne suka zo. Wato mutane na ne suka zo taya murna dama sai da babanmu ya sanarwa Alhaji tun kafin aure ya ce ya amince. Lokaci-lokaci idan abin farin ciki ya same ni haka suke yi, amma don Allah ku yafe ni bayan kaina ba ne, ina fatan ba za ku ƙyamace ni ba. Wataƙila wani abu na yi shi ne ya sa ya taho ɗakin ki. Wani abu na yi mashi wataƙila shi ya sa ya taho ɗakin ki." Abu ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Jikin uwar 'ya'ya ya fi na kowa yin sanyi don Abu kusan 'yarta ce ta huɗu, shi ya sa duka ba ta kishi da su. Uwar 'ya'ya ta dubi Abu ta ce, "Ba 'yar nan waye bai san lalura ba, tunda shi ya amince ai shi kenan." Cogal tun da ya ji Abu ta fara magana ya fara girgiza kai, sai dai yadda ya galabaita ya sa ba zai iya furta ko da kalma ɗaya ba ce. Abu na kallonsa ta fahimci manufar girgiza kan da Cogal yake har sai da dariya ta so ƙwace mata amma ta kame. Uwar 'ya'ya ta dubi Mariya da ta cika ta yi fam ta ce, "Mariya, yanzu sai ki sa mana hannu mu ƙarasa ladanmu, mu ƙarasa da Alhaji ɗakin yarinyar nan tunda alhamdulillah komai ya daidaita." Kafin Mariya ta yi magana Cogale wani gyaran murya da ƙarfi sai kuma ya fara wasu ƙararraki kaɗan-kaɗan yana zaro ido haɗe da girgiza kai. Gudun kar sauran su fahimci yanayin da Cogal yake ciki ya sa Abu ta ce, "Eh to ko ni ma zan taimaka muku." Ai Mariya kamar jira take ta ce, "Ai wajibinki ne domin ko yanzu muka bar ki da shi ba mu yi laifi ba tunda ke ce amarya ke kike da miji." Abu ta kura Mariya ido tana kallon ta don yadda ta lura Mariya neman ta take da husuma amma ta san hukuncin da ya dace da ita. Abu ta rangadar da kai kamar mutuniyar arziki ta ce, "Idan kuka bar ni da shi ya zan yi, gara dai ku taimaka mini idan kuma ɗakin ki za a kai shi babu damuwa." Cogal na jin haka ya fara gyaɗa kai yana buɗe baki amma ba su lura ba uwar 'ya'ya ta yi karab ta ce, "Ina za a yi haka, ɗakin naki dai za mu mayar da shi idan Alhaji ya warware ya gan shi a ɗakin wata ranmu ba ƙaramin ɓaci zai yi ba." Abu zuciyarta ƙal saboda farin ciki har sai da murnarta ta bayyana a fili. Salama mamaki ne ya kama ta don a yadda suka ji labari an ce musu yarinyar ba ta ƙaunarsa amma ba ta ga alamar ƙiyayyarsa a fuskar Abu ba sai ma sakin murmushi da ta lura Abu na yi lokaci-lokaci. Uwar 'ya'ya Salame da Abu suka sunkuya za Suka sunkuya za su ɗauki Cogal. Abu da Salama ne suka ɗauki ƙafa daidai ɗaiɗai uwar 'ya'ya ta riƙe wajen kansa. Mariya na gefe tana kallon su. Taku biyu suka yi bayan Abu ya ƙandare. Ba su yi aune ba sai ji suka yi kif Abu ta kifa kan tumbin Cogal. Salami ta yi baya da ɓar aka bar uwar 'ya'ya riƙe da kai. Idanun Cogal sai farfari suke saboda wahala. Uwar 'ya'ya nauyi ne mata yawa, tana daga tsaye sai sakin tusa take tana faɗin, "Mariya, zo ki taimaka mani kar na saki kan Alhaji ya ɓare gida biyu. Bayana ya ƙandare." Mariya saboda shakiyanci ta fara dariya tana takowa a hankali, sannan ta ƙarasa ta taimaka uwar 'ya'ya suka ajiye kan Cogal tana sauke ajiyar zuciya. Sai da duk suka huta Abu ta ce, "Me zai hana mu ja shi mu tura shi tunda ba za mu iya ɗaukan shi ba?" Uwar 'ya'ya ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Eh to, mutum baya ƙin ta mutane, mu gwada haka." Abu na kallon Cogal ta yi ta ga ya ƙara narkewa a ƙasa, haka kawai ta ji zuciyarta ta raya mata cewar Cogal da biyu ya ƙara narkewa yake ba su wahala saboda ya fi ƙarfinsu su iya ɗaga shi. Uwar 'ya'ya har ta riƙe ƙafafuwan Cogal za su fara ja, Abu ta ce, "Yayi ɗan tsaya." Da mamaki duk suka dube ta amma babu wanda ya tanka mata. Ƙarasawa Abu ta ta tsuguna a saitin kunnensa. Yana ganin Abu ya ƙiƙƙifta idanu kamar an jijjiga ɓera a buta. Ƙasa da murya Abu ta yi ta fara masa magana cikin wata iriyar kausasasshiyar murya. Babu wanda ya ji abin da Abu ta ce wa Cogal, sai gani suka yi ya zaɓura a guje sai da ya yi faɗuwa uku. Sannan Allah ya ba shi sa'a ya faɗa ɗakin Abu. A tsorace su ma suka rufa masa baya. Dan a tunaninsu wani abin Cogal ya gani ya sa ya fita da gudu. Abu sai da ta tsuguna ta sha dariyarta sannan ita ma ta faɗa ɗakin da gudu tana zara idanu. Cogal na ganin sun faɗo ɗakin kamar sabon mahaukaci haka Cogal ya dinga rarrafawa yana ɗaukan abu yana jifan su uwar 'ya'ya yana cewa, "Ku fita kar su haɗa da ku, maza ku fice shegu, kar ku ja mani masifa, ku fice kar su Badaru su lahanta ku da sauran zuri'ata." Salama jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba, ta dubi uwar 'ya'ya ta ce, "Anya kuwa Alhaji yana cikin hayyacinsa, ba gamo yayi ba?" Abu ta sake nufar wajen Cogal, yana ganin ta ya fara gyaɗa kai yana cewa, "Uwar Badaru, me kike so?" Wata raɗar ta sake yi masa a kunne aikuwa kamar wanda ta ɗanawa ruwan dalma haka ya zabura zai fusgo Salami. Ganin haka ya sa Salama ta ja da baya a tsorace don sun fara tsorata da lamarin Cogal. Cogal a fusace ya kalli Salama yana faɗin, "Zo ki mani makawiya." Lokaci ɗaya gaba ɗaya suka furta, "Makawiya Alhaji?" Cogal ya kuma tamke fuska ya ce, "Ke da Mariya ku taho ku yi mini makawiya kafin su Badaru su naɗe ku, idan ba haka ba sai dai kowacce ta tafi gidansu." Mariya da ke ɗauke da tulelen ciki ta kwaɓa baki ta ce, "Alhaji, me nake ji goɗe-goɗe da kai zaka ce wani ni ma ɗauka wuya, da me zan ji da cikin jikina ko da tsokarka, wallahi babu wani ɗaukar wuya da zan yi maka." Uwar 'ya'ya ta ƙarasa wajen Cogal jiki a sanyaye ta ce, "Haba Alhaji, kai fa ba ƙaramin yaro ba ne, yanzu don Allah me na zancen yi maka makawiya, ana zaune ƙalau." Cogal tsu ya yi sai kuma ya wani irin fakare ya sake yin lamu kamar mai yin kwanton ɓauna har sai da uwar 'ya'ya ta ƙarasa wajen ya wata ƙatuwar sufa ya ɗafe ta yana faɗin, "Na kama ɗaya Badaru, ku zo ku zo, na kama ɗaya." Salama da Mariya na ganin haka suka juya a guje, kowacce ta faɗa ɗaki ta banko ƙofa ta rufe. Uwar 'ya'ya sai rawar kyarma take saboda kamun da Cogal ya mata ba ƙaramin jinsa ta yi ba har cikin jikinta, dan na kafaɗar Uwar 'ya'ya ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin ɗafe kafaɗarta yana cewa, "Yauwa, bari ta yi mani makawuya." Uwar 'ya'ya cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin fuskewa tana faɗin, "Mariya, ku taimaka mani, zai illata ni." Abu tana daga tsaye banda dariya ciki-ciki babu abin da take. Tausayin uwar 'ya'ya ta ji don tasowa ce Mariya ko Salame wa haka, don tana ganin ya fara ƙoƙarin ɗane uwar 'ya'ya ta buga wani tsalle ta faɗa kan gado ta faɗo ta fara kaiwa katifa duka tana cewa, "Badaru, ka ƙyale Alhaji, zai ɗaga ta, kar ka damu, ba laifinsa ba ne." A ce mata au a ce ya ƙyale ta, to shi kenan zai ƙyale ta yanzu, amma kar ka je wajensa sai na baka umarni. Cogal na jin haka da sauri ya ƙyale uwar 'ya'ya tun kafin ya ƙara sauke ƙafarsa uwar 'ya'ya ta rarrafa da gudu ta fice daga ɗakin. Abu tana daga tsaye ta jiyo ƙarar rufe ƙofar uwar 'ya'ya da ƙarfin gaske. Tasu ƙofar ta sauka ta rufe ta waiga tana kallon Cogal ta fara takawa wajen cikin wata iriyar murya ta ce, "Me ya fitar da kai daga ɗakin nan? Za ka tona asirin Badaru." Cogal jikinsa na karkarwa ya ce, "Ban san yadda aka yi ba, gani na ne a waje." Abu ta hango wata waya ta 'yar yawo. Extension waya ta fusgo ta da ƙarfi ta zuba wa Cogal a baya tana cewa, "Tashi kawo saman fanka." Zafin bulalar ya hana Cogal magana, banda ihu da susar baya babu abin da Cogal yake. Abu bata saurare shi ba ta kuma zuba masa tana cewa, "Badaru fito, ba zai hau ba, ka zo ka tsotse ɗaya ƙafar ko kuma ka gundule shi." Jiki na rawa Cogal ya miƙe sai da ya faɗuwa biyu sannan ya haye gado ya buga tsalle zai kamo fanka. Dirar da zai yi sai ji kake da ɓas ya faɗo ƙasa. Wannan karan Cogal ko motsi bai ƙara yi ba. Abu na ganin haka ta dira ƙasa tana ja da baya don wannan karan ta tsorata fiye da koyaushe. A hankali ta lallabo tana leƙensa ta fara cewa, "Badar, maza ka zo, ya faɗi. Ku zo ku gayyar alina, na ba ku gangar jikinsa gaba ɗaya." Abu ta yaka ne don ta gane Cogal ba lafiya yi mata ba. Ta san idan ta ƙara razana shi to shakka babu zai watsake ya koma saman gado domin ya kamo fanka. Amma babban abin da ya ƙara tayar mata da hankali sai gashi Cogal tsit ko motsi bai yi ba, bare ta saka ran zai tashi.